الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 11 ko? 11 ga watan 10, 2024, daidai da 8 ga watan 4, 1446. Za mu tashi babu ma ja a fil muhajirati. Al-muhajirati. Babun da zai mana bayani akan hukuncin wanda suka ƙaurace wa junansu. Kuna zaune lafiya amma saɓani ya zo, sai kuka wannan baya magana da wannan, wannan ma baya magana da wannan. Ƙaurace wa ɗan uwanka. Shi ka taɓa ganin mutumin da baya fushi? Akwai shi? Eh? Ai Allah ya halicce mu ne da wannan maganaɗisu na fushi. Ko? Dole ne mu yi fushi. Amma kuma mutane wani ba zai hirinye ba, sai ya ga ƙwarbari. Ko ba ga wani? Wani tun kan ya ga ƙwarbarin zai hirinye. Wani kuma in ya fusata ɗin ba zai ɗau mataki ba. Wani in ya fusata sai ya ɗau mataki. Kaga mutane sun bambanta ko? Kuna zaune da mutum in saɓani ya zo sai ka ce ba kai ba shi. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لمسلم أن يهاجر أخاه فوق ثلاث ليال يلتقيان فيؤرض هذا ويؤرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Haka ne ko? Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yahillu, bai halatta ba, la yahillu, bai halatta ba, li muslim, ga duk wani musulmi, an yuhajira, ya ƙaurace wa ɗan uwansa, fauka thalathi layalin, sama da kwana 3. Ya halatta kai kwana 3 kana gaba da mutum ko bai halatta ba? Ya halatta?
Halatta ba, kawai ya ce daga 2 zuwa 3 kuma abin da
An ce sama da kwana 3, fauka thalathi ko?
Ka iya kwana 3 kenan.
Eh?
Za ka iya zuwa kwana 3, amma kar ya wuce haka. Ya halatta da ke.
Bai halatta ba. Ai ba halattawa kai ba.
Ba halittawa aka yi.
Kaga ba ta aka ce ya halatta kai gaba, kai kwana 3 kana gaba ɗan uwanka. Ko haka aka faɗa?
Baya.
To kaga kenan ca aka ce an san Gabar zuciyarka dama an hura ta da wannan ɗabi'a ta fushi. To an ce in ka fusata kada ka wuce kwana 3 kana gaba ɗan uwanka. Ma'ana hukuncin ba zai hau kanka ba sai ka wuce kwana 3. Amma in baka kai kwana 3 ba za a yi ma uzuri, amma ba an halatta maka ba. Ko?
Haka ne.
Uzuri aka yi ma na cewa wannan ɗabi'a taka ba za ka rabu da ita ba, amma ba an halatta ma yin fushi ne kai kwana 3 kana yi. Amma in kai kwana 3 kana yi, to wannan hukuncin ya hau kanka, duk hukuncin da biyo baya ya hau kanka. Shine idan mutum ya kwana 3 yana gaba, idan mala'iku sun zo ran Litinin da ran Alhamis ana gafarta mutane, in an zo kanka ya ce kai ku rabu da shi, wannan sai sun shirya, gaba yake da ɗan uwansa sai sun shirya. To kaga za a daɗe ana tsallake jama'a fa, ko? Amma in bai kai kwana 3 ba, ba a haramta ba. Amma in ya wuce kwana 3 to an haramta. An gane ko?
Kuma malam, idan kwanaki ukun suka zo a cikin Alhamis ne?
Idan kwanaki 3 suka zo a cikin Alhamis ɗin, kaga an ce dai bayan kwana 3 ko? To kaga kenan kafin kwana 3 in ya shigo a cikin Alhamis ɗin ba za a ƙi gafarta ma ba ko? A kwanakin uzuri kake ko kuwa? Idan mutum yana gaba da ɗan uwansa, kwana 1 ba su shirya ba, kwana 2 ba su shirya ba, kwana 3, to kare wuce kwana 3. An gane ko? Amma akwai hadisin da ya zo da lafazin cewa idan ga ba a ambaci kwana 3 ba, kawai mutum suna gaba da mutum, in aka zo ran Litinin da ran Alhamis ɗin sai a ce ku ƙyale wa'annan har sai sun shirya. Kaga ba a ambaci kwana 3 ba. Kaga kenan ko kafin kwana 3 ne ma ba za a gafarta ba ko?
Malam, akwai wanda kuma kuna tare da shi ne.
Na'am.
Kawai gaisawa ne za ku ke da shi. Ko kuma a kaddara ma ni a kaina abin da yake. Ina zuwa wani guri ina siyan abinci. To ni kuma mai sai da abincin tana da wani sabogin ta na daban. To ni kawai na je zan ci amma abinci na ne. Sai wata rana ɗan ce mata ba na abinci na ne kawai, ni ba na son wannan shashancin a gurin. Kawai sai ta ce mun in fita daga sha'anin nan. In daina mata kima in fita daga sha'anin nan. To sai na ɗauke hankali na daga kanta. In na je kawai sai in kira wata a zo in zuba mun abincin in tafiya ta. To shin wannan shi ya yake?
Ito idan har wannan abun da ta yi kai fushi da ita, ka yi fushi da ita ne saboda Allah, ma'ana saboda saɓon Allah take yi. Abin da take yi ba daidai ba ne, Allah baya so. Saboda Allah baya so kai ma ka ji baka so, baka da laifi. Ka gane ko? Dama an fi so ma mutum ya yi fushi idan an saba wa Ubangiji. Ka ƙaurace wa mutum, kaga ai Ka'ab bin Malik da ya aikata laifi, Annabi ya ce duk musulmin da suke garin Madina ma duk su ƙaurace masa, kar a yi magana da shi, saboda ya yi laifi. Da haka a gaba za mu ji cewa ya halatta ka ƙaurace wa mutanen da suka bayyana laifi ƙiri-ƙiri, kowa yana gani, ka ƙaurace musu. An gane ko? Da haka in ka so mutum saboda yana son Allah, in ka ƙi mutum saboda yana ƙin Allah, to alama ce ta imani. A gane ko? La yahillu li muslim an yuhajira akahu fawqa thalathi layalin, sama da kwana 3. Yaltaqiyani, su haɗu, wannan ya taho, wannan ma ya taho, wannan ya taho, wannan ma ya taho. Fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, wannan ya ɗauke kai, wannan ma ya ɗauke kai. To wannan an hana. Fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, wannan ya kauda kai, wannan ma ya kauda kai. To an hana. Wa khairuhuma, kaga Abin da zai baka mamaki shine idan yadda ake ba mu labari, idan wasu matan suna gaba, sai ga wannan ɗakinta, ga wannan ɗakinta, amma sai a ce wai ai wata da watanni ana gaba. Sai ka rasa ta ya za a yi wannan gabar. Ke za ki tuƙa tuwo kuma dole sai ta ci, ita ma za ta tuƙa tuwo, ita ma sai ta ci. Sai ka ga ya za a yi a hirya wannan gaba. Amma su suka san yadda suke ko? Eh, wata ma yanzu in ka zo mijin nasu ya ce da ya zo ya takura ya ce sai an ci abinci tare, sai ga wannan ta kalli gabar, wannan ta kalli yamma, kuma sai a zuro hannu a yabi abinci. Eh, sai a ɗauki a ba da shi. Gaskiya ne. Kaga a ce wannan tana kallon gabar, kowa ba ta kallon wata, sai dai kawai ki zuro hannunki, ki zuro ta baya haka. Eh, gabar tana na. To Allah ya sauka. Wa khairuhuma, wane ne mafi alkhairinsu? Mutane biyu suna gaba, wane ne daga cikinsu mafi alkhairi? Sai annabi ya ce mafi alkhairi allazi yabda'u bis salam, wanda ya fara da sallama. Yana haɗuwa da kai ya ce assalamu alaikum. To kai da kai sallamar ka fita daga gabar, an tsame ka. In ya mayar mar da sallama shi ma ya tsame shi, in bai mayar mar ba kai ka fita, shi yana cikin gabar har yanzu. Ka kai ne mafi alkhairi. Idan ya dawo ma da sallama ya amsa ma sallama ma ka fi shi alkhairi, tunda ka amsa sallama. Ai kai ka fara yin sallama. Da haka amma mafi alkhairi shine wanda ya fara sallama. In ya dawo ma da sallama ya ce wa alaikum salamu, shikenan kun fita daga gaba. Amma in ya kau da kai, to shikenan kai ka fita, shi yana ciki. Kuma shi zai riga ka zuwa aljanna in aljanna ta kama a shiga a lokacin. A wata riwayar idan kwana 3 suka wuce to ka neme shi ka yi masa sallama. Idan ya dawo ma da sallama to kun haɗu, kun fice daga gaba. Idan bai dawo ma da sallama ba to yana cikin zunubi, kai ku kana cikin ka fita daga gaba ɗin. An gane ko? Maluma suka haɗu a kan, kamar yadda Zarqani ibn ya cikin sharhin Muwatta, cewa maluma sun haɗu a kan idan mutum ka ankara cewa so ike kaimar magana ici maka mutunci, ka yi mar sallama sau ɗaya ya harzuka yana nema a haiki ma, sai ka fuskanci cewa nema ike kaimar magana ici mutuncinka, suka ce kai a zuciyarka za ka ɗauka ba gaba kake da shi ba, amma ba za ka yi marmar magana ba saboda gudun kar a samu matsala ko tunda ya nuna ma alama. An gane ko? Da haka yanzu mutum kai masallama yake nema ya ci mutuncinka, za ka ci gaba da ma? Haka ba za ka ci gaba da ma. Ka ce assalamu alaikum ya ta ya ce kai ka fita harkata, kai ka fita. Kai dai a zuciyarka Allah ya gani ba gaba kake da shi, amma saboda abin da ya sa ba za ka yi mar magana ba saboda gudun cin mutunci. Kun gane ko?
Ni shi ne malam ita abin da ya sauke gaba sallama ce.
Eh?
Ni shi ne abin da yake sauke gaba ce wannan sallama wannan ne.
Yawwa.
Amma da ana da kuma da yake tare mu'amala wannan gaba ta sa an dai Wannan ba matsala ba ne, yana isa kawai.
Eh, wasu kamar Imam al-Qurtubi da ya tsawwala ya ce wai yanayin da kuke yi kafin ku yi gabar, to in so ake ahiliya wannan yanayin za ku koma. Suka ce ya tsawwala. Amma maluma suka ce idan kai mar sallama ka fita daga gaba, tunda Annabi ya faɗa, ba wani tawili da za a yi. Sannan kuma idan malamai suna cewa ƙaurace wa mutum da kyakkyawar niyya ya fi kaimar maganar da za ta jawo rigima, ko ba ka ba ne ba? Ka yi wa mutum ka ƙaurace masa ya fi a ce ka yi mar magana. Ya fi a ce ka yi mar magana da za ta jawo rahin fahimtar juna. Kun gane ku? Imam Nawawi ya ce to kuma a nan kaga ya halatta ka ƙaurace wa mutane masu bid'a, masu fasikanci, masu bid'a wanda suka rabu da sunna, na haka za ka iya ƙaurace musu. Kenan me za a fahimta? Abinda aka yi kaushi a kansa cewa idan mutum ya ƙaurace wa ɗan uwansa yana da laifi, to idan ƙaurace da ya yi ɗin ya yi ne saboda an masa ba daidai ba, ko an tare masa wata hanyar maciyar abincinsa, na kai dai neman magana. Kamar kana kasuwanci shi ma bai kafa ya fi ka ciniki, ya ka dai neman magana, ko kuma kuka yi tsatsatawa tsakanin kai da shi. Amma in addini ya taba ko ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya zama fasiki, za ka iya kaurace masa ba tare da an yi maka wannan hukuncin ba. Saboda sahabbai da dama sun kaurace wa mutanen da suke barna. Wa hadathani an Malikin an Ibn Shihab an Anas bin Malik أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغضوا بندا gaba. To amma me gaba take nufi? Ita gaba zaman kanta take yi? Eh, gaba wani aiki ne wanda yake zaman kansa, kamar kaga wani abu ne yake jawo ta. Ma'ana to ka nisanci abun da zai janyo gaba, ko ba gaba ne ba? Shine asali sai a sa masa ta'un kenan guda biyu, a ce la tatabaghadu, kada ku dinga aikata abin da zai jawo gaba tsakanin. Me zai jawo gaba yanzu?
Suna da yawa. Kamar yawan musu ma ne.
Ni yanzu abin da wani sa'in in na zauna a ɗaki, ina zaune kawai abin ya bani dariya. Kaza abin da yake bani dariya, sai na ga yanzu in ba dan ni ne da yanke guri ɗaya yanke zaune ban san me ake ciki a garin ba, amma gani nake yanzu ba a tsakanin yan wannan jam'iyyar da wannan jam'iyyar ba a gaba, kowa ya yi nauyi.
Ba a yi, a yanzu dai ba a yi.
Gaskiya ba a yi, ba yanzu ba a yi ba.
Kowa ya nauyi.
Kowa ta kansa yake. Ba
To gani kai in kace ma gaba za ka da hi, to kai da kake gabar da hi, to kuma kai ba kai ma ba kai ma ka san inda ba ka tsira ba. Ka gani? To yayin na ga da ana ta cewa da wane da wane suna gaba a siyasance, amma yanzu yadda ji ba a yi, ban sani ba ko ni ne nake guri ɗaya ba na jin Da sauƙi yanzu ko?
Ya da sauƙi.
Amma ya za a ka ji ana cewa wannan yana gaba da wannan, wannan yana gaba da wannan.
Ai zancen siyasar ma, malam, ba ko ina Ba.
Ba a yi.
Amma ba za ka ji ana ta musun siyasa ba.
Gaskiya ne.
Mai mulkin.
Sai dai yawwa, sai dai yawwa, gaskiya ne. Eh, kowa yana ɗanɗana kudarsa. To kada a janyo abun da zai sa gaba a tsakanin mutane. Wala ta hasadu, banda hasada. Ka nemi mutum yana cikin ni'ima, ka yi ka dinga fatan Allah, ka dinga fatan wannan ni'imar ya rasa ta, kai ka samu. Hasada ce ko ba hasada ba ce? Shi wannan ni'imar ya rasa, kai ka samu. Ko kuma mutum yana da ni'ima, sai ka dinga ƙoƙarin ya rasa, kai baka buƙata. Wannan a fasa ‘yan taɓare kenan ko a fasa kowa ya rasa. To idan ko mutum yana da ni'ima kuma kake son kai ma Allah ya baka irin tasa ni'im, hasada ce? Eh, ba hasada ba ce, ba ta zama hasada ba ko? Akwai hadisi wanda Abdulrazak ya rawaito. Hadisin ya ce marfu'an ne, ya rawaito yi marfu'i, cewa akwai abubuwa guda uku wanda mutane ba sa warkewa da su. Kowa in ka same shi da wannan abun a zuciyarsa, sai dai imaninsa ya ƙwace shi. Kowa sai ka da shi wannan abun yakan gifta mar a zuciyarsa, sai dai imanin ka ya ƙwace, ba wanda ya kuɓuta. Abu na ɗaya shi ne camfi. Haka ne ko? Camfi za ka ji a ranka, amma kuma imaninka zai tafiyar da shi. Haka ne ko? Wani kuma rashin imanin sai sa ya yarda da camfi. A ce in za ka yi tafiya, wai in za ka yi tafiya ya kaje ka nemo sa'a, ka gama kintsi, amma malamin ka ya ce ba sa'a, ko in ka gama da abu kaza ba sa'a. Kaga duk canfi ne. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce dama babu mutumin da zaka rasa yadda a yadda zaka rasa yadda cewa canfi yana ɗan iya motsawa a zuciyarsa, sai dai Allah yana tafiyar da wani abu ne da tawakkalin da kake da shi, irin dogaranka da tawakkalinka sai ya sa wannan camfin ya rabu da kai. Wazan da kuma zato. Yanzu akwai mutumin da ya kuɓuta daga zato shi kansa? Ko kai yanzu kana zaune, in aka ce da Allah wani yana cikin masallacin da ka ce eh, ina zaton yana ciki, kaga baka kuɓuta da shi ba kenan ko? Duk da wannan zaton ba za a kama ka da shi ba, amma zato ba za ka raba ɗan adam da shi ba, ko zaton alkhairi ko na sharri. Wal hasad, da kuma hasada, ba za ka raba da mutum da shi ba, sai dai idan hasada ta zo zuciyarka to kar ka aiwatar. Da haka maganin da Annabi ya bamu shine idan camfin ya zo, to abin da kake karkafa sa. In camfin ya nuna maka kar ka yi, ka yi abinka. In ya nuna maka yi, kar ka yi ko? Na ka kar ka Dawo saboda canfi. Idan zato ya zo ma, to kar ka tabbatar. Sai idan hassada ta zo kuma, kada ka zalunci wanda hassada ta zo ma zuciyarsa, kar ka zalunce shi. Hassan al-Basri da ma haka ya ce, duk wani ɗan adam sai da aka gina mar hasada a zuciyarsa. Amma duk wanda hasadarsa bai sa ya ƙetara ya kai ga zaluntar mutumin da kai ke wa hasada ba, to kaga ba za ka maka da zunubinta ba ko? Shine Allah yake cewa am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadli faqad atayna Dawud. A wata ayar kuma Allah ya ce wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. An gane ko? Don haka hassada tana cin abu, tana cin aikinka na lada kama yadda wuta take cin itace. Kamar yadda wuta take cin itace, haka za ta cinye ma aikinka na lada. Kaga in kana yin aikin alkhairi kuma kana hasada, kaga kana yin aikin baban giwa kenan ko? Akwai wani hadisi da Ibn Abi Shayba ya rawaito, ya ce wata cuta ta lallaba ta shiga zuciyarku. Cutar da ta halaka mutanen farko ita ce hassada da gaba. Hassada da gaba ita ta halaka mutanen farko. Akwai hadisi ma da ya zo a cikin littafin Ibn Abi Shayba cewa Annabi Musa ya ga wani mutum ya dafa al'arshi ya tsaya. Sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, wannan kuma fa? Sai Allah madaukakin sarki yake ce masa, wannan fa bawa ne daga cikin bayina, idan ka so sai na baka labarinsa. Sai ya ce, ya Ubangiji, ba ni labarin nasa. Sai ya ce, to wannan mutumin da ka gani a al'arshi, to ai baya hasada. Duk abin da Allah ya hore wa ‘yan uwansa, shi ba zai musu hasada ba. Amma ita hasada an keɓe ta, babu hasada sai a ga mutum biyu. Mutumin da Allah ya bashi dukiya yake ciyarwa, yake shayarwa, kake ƙoƙarin Allah kai ma ibaka, kaga wannan ba hasada ba ce. Mutumin da Allah ya bashi ilimi, kai ma kake so Allah ya baka ilimi irin nasa, kaga wannan ba hasada ba ce. Wala tadabaru, mana banda kau da kai, wannan ya kawar da kai, wannan ma ya kawar da kai. Mana kar ka juya ɗan uwanka baya, in ka gano shi kawai kana zuwa ka kawar da kai haka, shi ma in ya ganka ya kawar da kai, to bai halatta ba. Shine tadabaru, shine kowa ya juyar da kansa, ya juya mar baya, wannan ya juya ɗan uwansa baya, addubur kenan ko tadabur, ma'ana juya baya, ka juya mar baya, shi ma ya juya mar baya, kowa ba zai kalli fuskar ɗan uwansa ba. Wa kunu ibadallahi, ku zama bayin Allah, ikhwana, ƴan uwan juna. Wala yahillu li muslim, bai halatta ba ga musulmi, an yuhajira akhahu, ya ƙaurace wa ɗan uwansa, fauqa thalathi layalin, sama da kwana 3.
Fauqa thalathi layalin, sama da kwana 3. Na haka ɗan adam tunda ba zai iya, ba da linzami in yi bihi, to aka ƙyale shi kwana 3, uzuri ne. Amar uzuri kwana 3, amma yana wuce kwana 3 to ba uzuri. Na haka hukunci ya hau kansa. Qala Maliku: la ahsibu tadaburu, ni a ganina ba na tsammanin wata fassara da ta wuce a ma'anar wannan kalmar da aka ce tadabur, illa al-i'rad an akhika al-muslim, shine kawar da kai daga ɗan uwanka musulmi. Shi ya kawar da kai, kai ma ka kawar da kai. To shine ya ce abin da yake gani shine i'rad, kawar da kai, kai ka kawar da kai, shi ma ya kawar da kai. Da barin sallama da barin magana, ba kai mar magana ba, ba kai mar sallama. To yanzu misali, idan mutum ya zo kuna gaba da shi, he ya zo ya same ka, da ya same ka kana zaune, sai ya ce barka dai, ya kamata kai mar magana?
Sai kai masa.
Eh? To ai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya muku magana kafin sallama kar ku amsa masa. Man bada bil kalami qabla salam fala tujibu. Wanda ya fara da magana kafin sallama ku rabu da shi. Kuma yanzu kai ga akan tsirani kake. Ya ce ma barka dai, ca za ka ce mar barka dai, ko ca za ka ce Annabi ya ce a fara sallama?
Komawa
Kuma ka ƙara tunzura ya ma in bai ga dama ba. Eh? Wata sabuwa ce. To yanzu wacce masala za a ɗauka mana? Ya zo ya yi ma magana bai ma sallama ba. Kuma Annabi ya hana cewa idan mutum ya ma magana bai sallama ba, kar ka amsa masa.
Wa alaikum salam, ka ji kamar sallama ne ka sai gane sai ta zama maslaha.
A'a, sai dai ka ce assalamu alaikum. Ko maslahar kenan ko? Yawwa. Duk da ka'idar ita ce wanda yake tsaye shi ne zai wa na zaune sallama. To amma in na zaune yayi wa na tsaye sallama, ai bai bata ba ko? Kai a zaune kake, shi kuma zuwa yayi. Shi ya kamata ya ma sallama. To kuma gahi ya yi ma magana. To kuma in ka ƙi mar magana kuma shi kenan kuma abin an ya samu makamahi. Kenan wata kilma shaiɗan ne ya mantar da shi ma sallamar, mai wa sallama zai. Sai ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko ba ka ba ne? Ka ce masa barka da ya gari. Shi kenan.
An shirya kenan.
An shirya kenan. Saboda in aka ce za a tafi kan waccan ka'idar, to kuma an ƙara dagwalgwala magana. Mai wahi bai sani ba. Sai kai bar uzuri bai sani ba, sai kai masallama. Don haka, fatudbira anhu biwajhika, ka juya mar fuskarka, shi ma i juya maka fuskarsa, kowa ya rabu da kowa. Bai halatta. Sai ka ce assalamu alaikum. Kuma in ya ce ma barka dai, ba za ka ce a, sai ka fara sallama, ka ce assalamu alaikum. Ka sakar mar fuska kuma ya zauna lafiya ko? وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن، إياكم والظن. Ce ina jan kunnen, ina jan hankalin, Ina hore ku banda zato, ku nesanci mummunan zato, banda tuhumar ‘yan uwanku musulmai, ku daina tuhumar su haka kawai. Ko ka tuhumi wani bilfasha ba tare da ya bayyana maka, dinga yayata cewa ba shi da kirki ko mai aikata alfasha ne. Don haka shi zato tuhuma ce da take zama a zuciyarka ba tare da dalili, to kar ka tabbatar kuma kar ka aiwatar. Da haka shi zato wata tuhuma ce, tuhumar ɗan uwanka kake yi a zuciyarka, kake tuhumarsa, ba ka da hujja, ba ka da dalili, to bai kamata ka zartar ba, bai kamata ka aiwatar ba. Shi ne Gazali ya ce mummuna bai kamata mutum ya wa ɗan uwansa mummunan zato ba. Fa inna zanna, domin shi zato, akzabul hadith, hadithin nafsi kenan, abin da ka saka a zuciyarka, ba abin da ya kai, ba abin da ya kai wannan ƙarya. Mana zuciyarka da iya saka maka ƙarya. Saboda haka sai ga mafarkin da mutum yake a ɗaki, ya dinga ganin ga wannan ya kamo shi, duk wannan aka zaba hadisi ne ko? Ni na ga ko da ke yanzu kaga yanayin abubuwan maitar yanzu an ɗan fara samun sauƙi, saboda yanzu idan ka je ka dako, to kai ma baka fi ƙarfin gidanka ba, bare kuma ka zo ka ji da beli ko? Amma wasu ba ruwansu, mantawa suke da wani abu. Da ka zato akzabul hadis, shine mafi ƙarya a zance, domin shaiɗan ne yake zuro maka shi a zuciyarka. In ya zira maka, to imaninka ne zai saka kawar, amma in ka tabbatar kuma ka ɗau mataki, to an samu matsala. Wala tahassasu wala tajassasu, du kalma ɗaya ce, in ji Ibn Abdulbarr, ya ce lafazani ma'anahuma wahid, lafazi biyu ne amma duk ma'anarsa ɗaya ce, in ji Ibn Abdulbar, sharhin Muwaɗɗa. Tahassasu da tajassasu duk ɗaya ne. In ji Ibn Abdulbarri, shi ne bincike da lalime wajen neman aibun mutane ka bayyana. Idan abun Allah ya rufa musu asiri, suna cikin sutura, sun yi abun ba a zani ba, kai kuma ka bulafinsu he ka binciko ka bayyana ka tozarta su. To shi ne tahassas wal tajassus, suka ce duk kalma ɗaya ce. Kamar inda Annabi sallallahu alaihi yake cewa kamar bu'udan da kuma suhuqan, ko a can baya mun yi, to suhuqan da bu'udan duk ɗaya ne, ana nufin can dai nesa. Wasu kuma suka ce in ka ce bilha, mana biljim, bin diddigin neman tsaraicin ‘yan uwanka musulmi ka tona musu asiri, shine biljim.
Neman tsiraicin mutane, kana tantambaya kaza kaza don ka binciko laifinsa ka yayata, shine tajassus. Tahassus bisin almuhmala, shi kuma zuwa ka kasa kunne ka ji abin da mutane suke faɗa ka je ka yada, shine tahassus. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya je ya kasa kunne ya ji su saurari zancen mutane ba sa so ya ji, ranar lahira dalma za a narka a tsiyaya mar a kunnensa. Musamman yanzu kaga a 'yan siyasa yanzu in ka zo ka ce in a ciyaman a nan yana nan, in ka zo ka jahi gefe ka ce za ku gana, sai ka ga wani ya zo ya tsaya ku kai kuma sai in kai bayani da Allah taimaka mun za a yi kaza kaza, kuma he ɗar me je ya ce ai wani ma za a taimaka masa, za a yi maka, ba a taimaka ma ba, ka je ka yayata ka ce an taimaka masa. Mun taɓa zama da wani a nan masallaci, ya zo ya ja ni gefe ya ce malam zo mana. Wani babban mutum ne, ba yana faɗi sunansa ba. Ana an yi sallah masallaci, ce malam zo mana. Mun fita waje, sai wani ya je ya tsaya abu, ya ce malam menene? Ya ce a gurin ka na zo. Ya ce amma ai kaga mun fito daga cikin mutane muka gefe za mu yi magana, amma ka zo ka tsaya a gurin don mun faɗa ka je ka yayata. Shi ne ya kore shi. To mutane ba su da wannan mutunta mutane. In yanzu mutum yi zo gurin ciyaman ya ga an zo an yanke mai, a ji abin da za ka faɗa, a ji abin da za ka faɗa. To wala tanafasu, banda gasa, amma ba a cikin lamarin duniya ba, a lahira ba. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun, ko ba lamarin duniya ba, a lamarin lahira an ya halatta ko, amma a duniya banda gasa. To ya gasa take? Eh, me gasar da aka hana mu? Eh, yanzu ga mutumin kirki ya kamata ka yi gasa da yi ka aikata kirki kai ma? Bai halatta ba?
Ya halatta.
Idan yanzu na ga shadda a wuyan Alhaji wani ta 30,000 30,000, ni ko ban da kokobo, na je na yi gararima, na je na siyo ta, na yi gasa da ta dace da shi? Na afka kaina cikin bala'i ko? To duk inda ka tarar, duk ƙasar da ka tarar tattalin arzikinta ba masana'antu ba ne. In dai tattalin arzikinta ba masana'antu ba ne, in masana'antu ne za ka je ka tarar ba su damu da, ba sa gaba a kan shugabanci, saboda ai sun san ba wai wani abu ne suke kawai don dai kai suna ne a ce ka zama shugaban ƙasa. Amma mu duk ƙasar da take da man fetur sai ka tarar, ba sai ka je ka tarar cewa gasar da ake yi ta ko a mutu ko a rai ake, ko a mutu ko a rai na shugabancin ƙasa, saboda ka san akwai man fetur, za ka je ka ji daɗi a inda kake so. In yi so in ka sauka da kai da 'ya'yanka talauci har abada. Kuma inda a ce shugabannin ƙasar nan da gwamnoni, musamman da camomi da sakatarori, za su yi wa kansu adalci, bai kamata a ce mutum ya saci ko kwabo. In famanan sakatare ne kai, in albashinka miliyan 1 ne, in kai ritaya da miliyan 1 na za ka tafi, ko ba ka ba ne ba? Kullum haka za a baka. In gwamna ne ka kare gwamna, duk wata za a baka albashi.
In shugaban ƙasa ne ka ƙare, duk wata za a baka. To kaga me ne ka ɗau kayan wani? To amma gasar da ake a zaɓe ne ta ko a mutu ko a rai. Kana kar ka manta ba, wani shekarun baya a kan ya sami shi abin da yake fatan shi ne a naɗa shi shugaban majalisa ta wakilai, saboda gani yake in ya koma zai samu wannan kujera. A kan ta aka ce ya sa mutane a cikin ɗaki ya bunka musu wuta, ko ba haka aka yi ba ne a jihar Kano? Mutane suka ƙone, aka ƙona su, wajen mutane da yawa aka ƙona su a cikin ɗaki, a cikin gida, saboda kawai ya wuce, saboda abin da za a. To kaga wannan mu tamu munafasa ɗin ta masifa ce ko? Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi fa ba talauci yake tsorace mana ba. Abin da yake tsorace mana shine a shimfiɗa mana duniya, a garin cin duniya ɗin mu kama cin kai, mu halaka, mu halaka kamar yadda mutanen farko suka halaka. Yanzu a garin cin duniya ɗin ba a cin kai? Eh? Yanzu ba a cikin masallacin nan ba, a ce a waje ka samu mutum 100, ka zo za ka wuce ko a gurin makoki ne ko a ina ne, ka samu mutum 30 suna zaune, ka ja birki ka tsaya, ka ɗauko rafa ta 100,000 ka ba wani, ka ce ga hannun ku raba, za ta rabu? Eh? Wani idan ya fita a in ya ba mutum biyu ya fita a guje, a garin haka kuma ya je a halaka yi. Eh? Wata shekara a lokacin Samana an kashe mutum a Kafin Musa, saboda shugaban Samanin ya ba da kuɗi, ko hi ne ko ba hi ba ne dai, wani ya ba da kuɗi a garin rabawa, mutane suka cafki ya marenansa, suka matsa, ya watsar da kuɗin kuma ya mutu. Ko kuma ta a Kafin Musa aka, eh?
A nan garin ma ya yi mana. Ai labarin ma ta cewa ne. A nan garin ma an yi irin wannan.
Mutuwa ce ba yi ba?
Bai mutu ba. Ya saki kuɗin. A nan ƙofar gidan.
To yi ina za yi da yi? Ina za yi da yi?
Amma fa na lokacin Samuna ai ba a Kafin Hausa ba, Ibrahim da Bajawa. Ai a Dutse ne.
A Dutse ne.
Dutse ne.
Eh.
Dutse ne, a nan ma an yi lokacin Bello Gaba ma da ya zo ya ba da kuɗi. Shi ma ya yi awon gaba, ya zura aljihu, suka kama suka jijjiga. Ya fitar da kuɗin ba hira.
To kaji ba, mu ma kenan da laifin mu. Ta. Wala tahasadu, banda hasada. Wala tabaghadu, banda gaba. Wala tadabaru, duk mun fasara a baya ko? Wa kunu ibadallahi ikhwana. Wa hadathani an Malikin an Ata ibn Abi Muslim Abdullah al-Khurasani bin Abi Muslim Abdullah al-Khurasani qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasafahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi musabaha a junanku. Musabaha ko? Shine ka kamun hannu, ni ma in kama hannu. Namiji da namiji, mace da mace. Banda namiji da mace ko? Ko akwai musabaha tsakaninsu? Yazhabul gil, tana tafiyar da ƙiƙi juna. Gilli a zuci yana ficewa. Me gilli? Eh?
Da Hausa ma dai haka ake cewa.
Da Hausa ma sunansa gilli. To zai fasara mana yi?
Jin haushi.
Kamar dai damuwa dai.
Wa nada'na ma fi sudurihim min ghillin. Me gilli din? Ka dinga jin kana jin haushin dan uwanka ko?
Rike shi.
Eh, ka riƙe shi. Yace yazhabul gil, yana tafiyar da ƙiƙi juna ko kuma gilli a zuci.
Wa tahadau, tahadau ne ko tahadu? Eh? Na kuma ya ce? Tahabu ko? Ku yi kyauta ku samu soyayyar mutane. In kuka yi kyauta, to za a so ku. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh? In dai mutum yana da yawan kyauta, za a ji ana ƙaunarsa. Ai shi ita ne an ɗora ta a kan ta so wanda yake kyautata mata ko? Ta ƙi wanda yake munana mata. Shine tahabu, haka ne ko? Wa tazhabu shahana, domin wannan abun zai tafiyar muku da gaba da ƙeƙe juna. Shahna shine gaba kenan, ƙiyayya a junan da jin haushin juna. Wa hadathani an Malikin an Suhail ibn Abi Salihin an abihi an Abi Hurairata. Anan yanzu wannan abun nan ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ya ba wa mutum kyauta, kamar su Abu Sufyana, su Aqra bin Habis, Safwan bin Umayya, suna cewa tun ba sa ƙaunar Annabi, da ya fara ba su kyauta da suka zo duk duniya ba da suke son yi. Ba sa, kaga kenan ƙiyayya ba zaman kan ba, tana mai zaman kanta ce? Ba ta zama, ko dai ka jawo kanka ko a jawo ma ko? Idan mutum yana da kyauta, to ba zai taɓa zama a wanda ba a son sa ba. Za a ji ana son sa. Haka ne ko? Yasa suka ce tun ba sa ƙaunar Annabi da suka zo suna ƙaunarsa. Wani mutum ya zo zai wuce, sai Annabi ya gani ya ce, "Kai ya ka zo?" Sai ya ce, "Kaga tumakin can? Je ka na baka." Kuma wajen su garke ne guda. Ya kora ya tafi, yana zuwa a guje ya fafara su suka tafi garinsu. Suna zuwa ya tara mutane ya ce, "Ya ku mutane, ku musulunta, Muhammadu kyauta yake bayarwa." Ko ba haka ba ne ba? Yana da kyauta. Gawa mu yanzu nan idan aka ce wanda dai ake ganin su ne shugabanni ko, in aka baka kai ma ka taimaka, sai ga Allah ya mai magudansa. To amma mutane ba su gane ba, akasarin mutane ba su gane ba. Wa hadathani an Malikin an Suhail bin Abi Salihin an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: tuftahu abwabul janna yawmal ithnaini wa yawmal khamis fayughfaru. Ce ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis, sai a gafartawa li kulli abdin muslim la yushrik billahi shay'a. Duk wani mutum musulmi banda baya shirka da Allah, sai a gafarta masa. Illa rajulan kanat bainahu wa bain akhihi shahana'u, sai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa akwai gaba. Fa yuqalu, sai a ce, anzira hadaini, anzira, anziru ko? Ba anziru ne? Anziru hazaini hatta yasṭaliha, anziru hazaini hatta yasṭaliha. Wa'annan mutum biyun da suke gaba, sai a ce da mala'iku, ku dakata, kada a gafarta wa'annan, ku jinkirta tukunna har sai sun daidaita. Ku jinkirta har sai sun daidaita. To amma mutumin da ya ji wannan kuma ya ci gaba da gaba da ɗan uwansa, idan da zuwa aka yanzu aka ce a nan garin Aka zo nan ƙofar hakimi, aka zo aka yi list ɗin mutanen garin nan, kowanne in ya zo 10,000 za a bashi. Kana zuwa sai aka ce ai kuna gaba da wani, da kai da shi ba za a baku ba sai kun hirya. Je ka kamo hannunsa ku taho. Da Allah za ka yi zuciya kai tafiyar ka? Kaga neman sa za ka yi guri-guri. Kana ma ka ce assalamu alaikum malam, 10,000 ake barawa, an ce mu je tare da kai a ba mu.
Ai malam, tun kuɗin Buhari ma an sha mai da aure.
To ka ji ba?
Sai auren ya mutu, in aka yi tinja-tinja, ita ta riƙe katin da ta zo za ta karɓi kuɗi, kuma kuɗi na gida ne, ita kuma ba ta gida. Da haka za a zo a sasanta, dole za a sasanta a koma ba dan Mai da ita.
Sai mai da ita. Mai da ita ba dan Allah ba.
Dan wannan kuɗin kaɗai za a mai da auren. In aka yi tinja-tinja, idan ta karɓi ɗaya, aka zo aka ɗan yaga ma, aka yaga mata. Ƙarshe za ta ce ai laifin ka ne, ai laifin ka ne. Ke ma laifin ki ne. Sai a zo a hau teburin sulhu.
Shi kenan, ka ji ba? Kai jama'a.
Dama katin yana gunta.
Yana gunta, ai suke karɓa.
Su kuma ga yana
Mata ne suke karɓa.
Kuma shi yanzu ta karɓa ya zo ci a bai.
Da an so shi, da an so.
To ai wani ma yanzu in ta karɓo shi za ta ba.
Yawa ya ba sa tare, yanzu ta tafi gida ma.
Idan kuna tare ba.
Kaga yanzu in ta karɓa ita za ta tafi ta. Shi kuma da ta tafi da shi gara ya dawo da ita. Kai jama'a.
Kuma aka dawo da su.
Fa yuqalu anziru hadaini, ku ƙyale su har sai sun hirya, ku ƙyale su har sai sun hirya. To yanzu kaga tunda lada ne ba gani kake ba, sai su ci gaba da gaba su kuma suna ji ana karantawa. Haka ne ko? Eh? Ka gani? Wa hadathani an Malik an Muslim bin Abi Maryam an Abi Salih as-Sammani an Abi Hurairah annahu qala tu'radu al-a'malu an-nas kullu juma'a, kowace juma'a ana bujuro da ayyukan mutane marratayn, sau biyu, duk sati sau biyu kenan. Ba duk juma'a ba, duk sati ake nufi ko? Juma'a ana nufin sati. Yawmal isnaini wa yawmal khamis, ranar Litinin da ranar Alhamis. Fa yughfaru li kulli abdin mu'minin, a gafartawa duk wani mutum mu'mini, illa abdan kanat bainahu wa bain akhihi shahana, sai mutumin da yake tsakaninsa da dan uwansa akwai gaba. Fa yuqalu utruku hadaini hatta yafi'a, aw utruku hadaini hatta yafi'a. Ku ƙyale su sai sun dawo sun shirya, ku ƙyale su sai sun dawo sun shirya, sannan za a gafarta musu. Sai mu tsaya nan? Inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما